Ƙarya, ayyukan mu ƙarya, mu'amalar mu ƙarya, zamantakewar mu ƙarya. Ƙarya ya shiga ko'ina, ya shiga aure, ya shiga kasuwanci, ya shiga siyasa, ya shiga malanta, ya shiga mu'amaloli iri-iri. Maza su yi wa mata ƙarya, mata su yi wa maza ƙarya. Shugabanni su yi wa talakawa, talakawa su yi wa shugabanni. To ya za a yi kenan? Da haka kowa ya duba, in ya ga yana ƙarya ya tuba. Kawai shi ne ko? Me na biyu? Man iza wa'ada akhlafa, wanda in ya ɗau alƙawari baya cikawa. Kusan mu 'yan Afirka hawan take ake mana wai African time. In mun ce 4 to sai 5 ko 6. In ma kana kula da lokaci sai a ce bature, eh bature. In kana da dot, komai naka dot, sai a ce wannan ai bature ne. Wato ɗabi'a ce fa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, komai ka sa shi dot. In ka ce 4 4, in ka ce 5 5. Amma a cikin musulmi yanzu in kana da kiyaye lokaci sai a ce wannan bature ne. Wannan ya fiye ɗabi'a turawa, halin turawa ya ɗauko. Kuma gashi halin manzo Allah ne alƙawari a cika ko? Sai ce wa iza'atu mina khana, in an bashi amana ya ci amana. Matan mu amana, ƴaƴan mu amana, mulki amana, kujera amana, muƙami amana, malanta amana, duk rayuwar mu amana amana. Kowa ya duba ya ga amanar da aka bashi ya riƙe ta da kyau. Sannan ya ce wa iza ahada gadara, duk sanda aka rubuta yarjejeniya da shi to a zuciyarsa akwai yaudara, ba zai cika yarjejeniyar nan. Duk wata yarjejeniya, duk abin da ya sa hannu ƙarya yake yi, bai sa hannu na gaskiya ba, mayaudari ne, ya dinga wasa da hankalin mutane. Allah ka raba mu da waɗannan halaye guda huɗu. In yi magana ya ƙarya, in yi alƙawari ya saba, in an bashi amana ya ci, in yi magana ya wa iza khasama fajara. Sannan kuma gashi da husuma, a cikin husuma kuma ya ta fajirci, ma'ana baya yadda da sulhu, baya yadda da maslaha. An tambayi Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Bukhari da Muslim. Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 3178, Muslim mai lamba ta 58. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna abghadar rijali ila Allah al-aladdul khasimu. Wanda Allah ya fi ƙi a cikin mazaje shine mai tsananin husuma, mai tsananin jayayya. Duk mai jayayya da yawan husuma to Allah baya son sa. Sannan ya ce kuma arba'u khilalin man kunna fihi kana munafiqan khalisan, man iza haddatha kadhaba, wa iza wa'ada akhlafa, wa iza ahada ghadara, wa iza khasama fajara, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaqi hatta yada'aha. Kowa ya je gida ya ɗauki hadisin nan ya auna kansa da shi. Ka auna kanka, kakka bari mutane ma su ce haka kake, kai ka sani ai. Maganganunka akwai ƙarya da yawa a ciki. Alƙawuranka, kakka ɗau alƙawarin da ba za ka iya cika ba. Kana da riƙon amana, ba ka da yaudara, ba ka da tada husuma da kawo rigima da tashin hankali a maganganunka ko ayyukanka. To Allah ka tsare mu. To shine ma'anan tawalla, in ya zama jagora ko shugaba, an yi wannan fasarar. Sannan tawalla, iza tawalla anil Islami wa ta'alimihi, idan ya kauda kai daga musulunci, tunda musulunci shi yake hana barna, ya kauda kai shine ma'anan tawalla, ya ba da baya, ya kauda kai, ya watsi da koyon musulunci, to sa'afil ard, zaka ga yana ta zirga-zirga a ban ƙasa, amma zirga-zirgar tasa kai koman shiga da fitan me yake yi? Liyufsida don ya barna a cikin ƙasa.
fiha,
Duk abin da ba a yi shi da adalci ba, ba a yi shi da ilimi ba, ba a yi shi da nutsuwa ba, ba a yi shi da basira ba, ba a yi shi da ƙa'ida ba, ba a nemi masana sun yi bayani akan yadda abin yake ba, to lalle za a yi barna a ciki, ko da ku an nufi gyara. Shi yasa Allah ya ce wala yunabbi'uka mithlu khabir, kuma ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Duk abin da za a yi a nemi ƙwararru su ba da shawara. Harkar tsaro akwai ƙwararru, harkar tattalin arziki akwai ƙwararru, harkar siyasa akwai ƙwararru, harkar zamantaki akwai ƙwararru. Komai a nemi ƙwararre a ba shi muƙamin saboda ƙwarewarsa da amanarsa da gaskiyarsa yasa aka ba shi muƙami, ba don kusanci ba, ba don wani kati ba, ba don membership ba. A'a, ƙwarewa aka duba da iyawa da sanin ya kamata. Don ana wannan al'umma za ta ci gaba. To shine tawalla sa'afil ardi liyufsida fiha, don ya barna a ciki. Daga cikin barnar wa yuhlikal hartha wan nasal, Zai halakar da duk wani abu na nomawa, zai halakar da shi, zai bata shi. Inda Allah ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahana alaihim barakatin minas sama'i walakin kazzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. So idan ana barna, yana shafar gonaki, yana shafar amfanin gona, yana shafar duk wani abu tsiro, sai kaga ƙasa ta bushe, tattalin arziki ya ja da baya, al'amari sun lalace, tunda dai dole sai an yi noma an yi kiwo. Shine tattalin arzikin duniya. Ko me kake da shi, to shi ba abinci ba ne, ba abin sha ba ne, sai dai ka siyar ka siya. Ƙasashen da aka ce sun fi kowane ƙasashe arziki a duniya, ai abu uku ne: noma, kiwo da ƙira, ƙere-ƙere. Su ne yanzu ake ci gaba da su a duniya. In kana da mai, sai dai ka siyar ka siyi wani abu. Kuma yanzu yadda duniya take canzawa, ake ta ƙirƙire-ƙirƙire, nan gaban kana da man masu ya zame maka kwantai, saboda ana ta ƙoƙarin nemo abin da zai maye gurbin mai, saboda hayaƙin da ake ƙonawa a injina yana barazana ga duniya. To ana neman makamashin da ba shi da matsala wajen ɓata yanayi. To kaga nan gaba ilimi na ƙaruwa, za a gano nan gaba ma ashe ma watakila ma ka murmurza darbejiyarka, ka ɗura ta ma a babur ɗinka sai ka tuƙa ta. Ba ilimi ba ne, za a zo kai wata ran, ko ka yi baba kai mai da baba ka ɗura kai tafiyarka. To kaga nan gaba noma da kiwo shine ba za a daina noma ba, za a daina kiwo ba, don ba za a daina ci ba, sai dai a inganta noman, a inganta kiwon. To kaga ashe duk waɗanda Allah ya ba su ƙasar noma, ya ba su ƙasar kiwo, suka yi watsi da ita, suka bari gurin ya gurɓata ya lalace, to sun kashe kansu a tattalin arziki. Da haka daga cikin ɓarnan munafukai shine lalata harth. In an ɗauki hars a matsayin duk wani abin da ɗan adam yake amfana da shi da dabbobi su ci, ko harth suna lalata rayuwar mata. Nisa'ukum harthun lakum. Suna lalata, su zuga mata, su zuga mata, su zuga mata, su kawo bambancin jinsi, su kawo aƙidun jinsi a cikin jama'a. Mace a ware ta daban, a ware namiji daban. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nisa'u shaqa'iqur rijali, da mace da namiji a addini tare suke tafiya. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allaha kathiran wal dhakirati. Komai da ake a duniya na imani guda 10 ne, sai da Allah ya ce mace na yi, namiji na yi, mace na yi, namiji na yi, mace na yi, namiji na yi, duk biyun sai haɗa su ya ce a'addallahu lahum magafiratan wa ajran azima. Kaga mai kira a ware jinsi, ko a yaƙi jinsi, ko a yi faɗa da jinsi, ko a yi auren jinsi, duk waɗannan suna halakar da harsa, suna halakar da mata. Wan nasal, sannan suna halakar da yara, su zuga yara su wa iyayensu tawaye, zuga yara su ba su ƙwaya, su hana su zuwa makaranta su yi ilimi, su mai da su 'yan daba, su mai da su almajirai, su mai da su fakirai. Abu uku dama shi yake lalata mutum: talauci da jahilci da zalunci. In suka haɗu to an shiga uku. Talauci ba abin da ba zai sa kai ba, jahilci ba abin da ba sa ba za kai ba, zalunci ba inda ba zai kai ka ba. Shi yasa musulunci ya zo iyaki zalunci, ya ce inna Allaha harrama ya zulma ala nafsi, inni haramtu zulma ala nafsi. Allah ya ce ni dai na hana kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani. Allah so yake ayi adalci kawai, da haka an kori zalunci. Sannan aka zo da ilimi, iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq, aje ayi karatu. Sannan kuma ya ce wa iza fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Allah ce an ƙara sallah, ku tafi gona, ku tafi kasuwa, ku tafi makaranta, kowa ya tafi wajen sana'arsa. Allah yana son ai sana'a, ai karatu, kuma ai adalci. In aka riƙe abu ukun nan to al'umma za ta ci gaba. Amma in ba wannan ba to za ka ga wa yuhlikul harsa wan nasal, wallahu la yuhibbul fasad. Kuma Allah baya son barna da mabarnata. A wani guri ya ce la yuhibbul mufsidin, amma a nan sai ya ce la yuhibbul fasad. Waɗanda Allah ya ce yana so su takwas ne ko tara a cikin Alƙur'ani. Wanda Allah ya ce baya so su 14 ne.
Saboda haka ka ji in kana ciki to sai ka gyara. In kana cin wanda Allah yake so sai ka gode masa. In kana cin wanda Allah yake ki kuma sai ka gyara. Na farko dai muhsinun. Allah yana son masu kyautatawa. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin.
Inna Allah.
Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Allah ka sa mu cikin masu kyautatawa. Sannan yana son tawwabun. Inna Allaha yuhibbu tawwabin. Allah yana son masu tuba. Kaga Allah ya san za mu yi laifi sai ya ce to mu tuba mun yi. To Allah yana son in kayi laifi, kayi kuskure, kayi nadama, ka tuba, kai istighfari, kai kyakkyawa ta goge maka mummuna. Dama in kayi mummuna akwai mataki uku: nadama, istighfari da kuma alhasanatul mahiya, kai kyakkyawa ta goge maka mummunan. Sannan na uku yana son mutatahhirun, yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son tsarki, daharatu hadathin wa daharatu khabathin wa daharatu qalbin.
Na'am.
Allah yana son tsarkin zuciya, ka tsarkake zuciyarka daga shirka da munafunci da zalunci da hassada da gillu da keta da mugunta da duk musifofi, ka cire sa zuciyarka, kamar yadda imani da gaskiya da tausayi da san jama'a da alheri. Waf'alul khaira, ka aikata alheri.
La'allakum
Allah yana son irin wannan zuciyar. Ka tsarkake zuciyarka, sannan ka tsarkake gabanka, idonka kakkai aiki da shi sai abin da zai amfane ka, hancinka, bakinka, idonka, kunnanka, hannunka, kafarka, cikinka. Sannan kai daharatu hadathin. Daharatu hadathin shine ka dinga wankan janaba kana yin alwala. Daharatu khabathin, ka tsarkake jikinka, kakka zauna da datti da dauda da najasa da annakiya. Ka tsarkake tufafinka, wasu ya baka fatahir. Sannan ka tsarkake gurinka. Tsarkin jiki da tsarkin tufafi da tsarkin guri. Abin da ta faɗa na ce da kowane musulmi ya bi ka'idar musulunci, ba mu da buƙatar ma ranar tsafta. Ba za ma mu tara shara ba, ba za mu tara bola ba, kwatami ba zai cike ba, saboda an ce mu tsarkake kanmu, mu tsarkake jikinmu, mu tsarkake tufafinmu, mu tsarkake gurarenmu. Ba za mu tara shara ko bola ko ƙazanta ko datti ba, saboda addinin musulunci ne na tsafta da tsarki da kwalliya. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Sannan muttaqun, Allah yana son masu takawa, yi na yi bari na bari, waya kifa inda amrihi wa nahyihi, to shine muttaqi. Bala man Aufa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sannan yana son sabirun, masu haƙuri. As-sabru ala ta'ati, as-sabru anil ma'asiyati, as-sabru ala al-aqdaril mu'lima. Kai haƙuri ka ba Allah, kai haƙuri ka bar saɓan Allah, kai haƙurin jure jarrabawar da Allah ya ɗora maka wacce take maka raɗaɗi daga Allah ne, ciwo, rashin lafiya, talauci, wahala, duka ka jure. Sannan almutawakkilun, wallahu yuhibbu sabirin. Almutawakkilun, masu dogaro ga Allah. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
Fatawakkal.
Allah yana son masu dogaro ga Allah. Wani malamin mu ya ce mana ka riƙe abu uku zaka zauna lafiya: da addu'a, da tawakkuli, da aiki.
Na'am.
Komai kake so ka tashi kai aiki kawai. Kaka kwanta a ɗaki ka ce na dogara ga Allah. Ka dogara ga me? Ka fita ka maka dogara, sannan kai addu'a. Yace addu'a ba ta kore tawakkuli, tawakkuli ba kore addu'a, kuma duk ba su hana fita ya aiki. Ka fita kana aiki, amma fa ba da aikin ka dogara ba, da Allah ka dogara, kuma kayo addu'a, kuma ka kama aiki. In waɗannan ukun suka tunkuɗa ka, komai sai ka ci nasara a kansa. In ka samu sai ka ce alhamdulillah, in baka samu ba to jaraba ce, sai ka karɓi jaraba daga Allah. Sannan almuqsitun, masu adalci, wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Ku yi adalci, Allah yana son masu adalci. Sannan yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabili saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son masu tsari, komai ya zama akwai plan, akwai tsari. Muna da long term plan, short term plan da short term plan. Kana da plan, tsari, me za ka yi gobe, me za ka yi jibi, me za ka yi gata. Ka shirya wa kanka tsari, kaka dinga tafiya sai abin da gobe ta zo da shi. Me za ka yi gobe, me za ka yi anjima? Awanka 24, minti 1440, me ka tsara za ka yi kullum? In ba ka bar rayuwarka ce take tafiya, lokacinka ne yake kurewa, kusantar kabari kake yi. So ka tsara wa kanka rayuwa da aikin duniya da aikin lahira.
Duniyar da ba za ta rushe lahira ba, lahirar da ba za ta rushe duniya ba. A haɗa biyun a tafi, ana son duniya mai kyau da lahira mai kyau. To waɗanda Allah baya so, al-mu'tadun, masu shishigi, masu ta'addanci, 'yan ta'adda. Wala ta'tadu, sai ce me? Inna Allaha la yuhibbul mu'tadina. Kakku ta'addanci, kakku shishigi, kakku wuce gona da iri. Allah baya son masu haka. In kana yi ka daina. Sannan nabi Allah san baya son aljahru bisu, ka dinga bayyana alfasha da munanan maganganu da batsa. Sai ce me?
La yuhibbu
La yuhibbu Allahu aljahara bisu'i min alqawli illa man zulima. Allah baya son ka bayyanar da mummunan magana a bakinka sai in zalunta ka akai. Mutum ya kwaɗa ma a shari'a, kaga baka iya haƙuri ba, ha gani? To shine, amma kai haƙuri ya fi ko? Yawwa. To baya son abin nan. Sannan ya ce wala tabgil fasada fil ard, kada ka nemi barna a ban ƙasa. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah baya son masu fasadi. Sannan musrifun, masu barna. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sannan alkha'inuna, masu ha'inci. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Kaffarin athim. Allah baya son mai kafirci, mai yawan sabo. Sannan ya ce wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Inna Allaha la yuhibbul kha'inina. Allah baya son masu ha'inci. To ka kiyaye kanka daga ha'inci. Sannan baya son kafirai. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirina. Sannan Allah baya son kulla khawanin kafur, mai ha'inci, mai yawan kafirci. Inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Sannan baya son mai alfahari. Iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin. Baya son masu alfahari. Sannan khawanan athima, mai ha'inci, mai sabo. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan athima. Inna la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mukhtalin, mai takama, fakhur, mai jiji da kai. To Allah ka raba mu da waɗannan halaye. Wai za illahu taqillah, aka ce kai ka ji tsoron Allah mana. Akhazarhu al-izzatu bil ithm, sai takama da fankama da jiji da kai ta haɗe shi da fushi, ya zama cewa sabo, wato baya son wa'azi, wa'azin baya mata tasiri. Akhazarhu al-izzatu amma bil ithm, sai buwaya da jin na'isa ta kama shi bil ithm, da aikata sabo. So ba in yana sabo, ba a isa a yi wa'azi ba, ba a isa a gargaɗe shi ba, ba a isa a ja kunne ba, sai ce kai waye da za ka yi min wa'azi? Kai ka isa ka ce in ji tsoron Allah? Wani ka ji tsoron Allah? Ni din mene za ka ce in ji tsoron Allah? To Allah baya son irin waɗannan. To shi yasa Allah da ya gama faɗan laifinsa sai ya ce fa hasbuhu jahannam. Duk dai a tattara shi gaba ɗaya, jahannama ta ishe shi. Ka san jahannama? Inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa gasaba jaza'an wifaqa. Kaji jahannama baka santa ba, abin da Allah ya tanadi a cikin ta. Laha sab'atu abwab kulli babin minhum juz'un maqsum. Ƙofar ta bakwai, kowace ƙofa kuma akwai wanda aka tanada za a shigar. Allah ka sa ba mu wace. Wa minan nasu man yashari nafsahu. Da Allah ya gama da munafukai sai ya ce to a cikin mu'minai akwai mai siyar da kansa. In ya siyar, waye zai siya?
Allah.
Sai ce inna Allah hashtara. Shi yashari, shi kuma yashtari. Wa minan nasu man yashari, bai ce yashtari ba, sai ce yashari nafsahu. Sai kuma na ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Dai kana da imani, to Allah ya siyi dukiyarka, ya siyi ranka. Ka ba da dukiyarka, ka ba da ranka wajen taimakon addinin Allah. Inda ake neman lokaci, ka ba da lokaci. Inda ake neman dukiya, ka ba da dukiya. Inda ake son aje da kai, ka je da kai. Ko ka mutu a hanya, wannan mutuwar da kai a wajen Allah kyakkyawan mutuwa ce. Inda abin arziki za a yi. So sai Allah ya ce yayi haka ne ibtiga a mardatillah, don a nuna ko ka sai da kanka, in akwai riya, akwai fariya, akwai alfahari, Allah ba zai siya ba. Sai ka yi ibtiga a mardatillah, don neman yarda Allah, don neman wato kusanci da Allah, don neman fuskar Allah. Yuriduna wajhahu. Sai ya ce wallahu ra'ufun bil ibad.
Dama an san Allah da wannan, shi ra'ufun ne, mai tsananin rahama ne bil ibadi da bayi. To bayan Allah uku ne, akwai bayi kowa da kowa, in wannan ake nufi kenan kowa ya shiga cikin rahamar Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. In kuma ana nufin keɓantattun bayi, to yana nufin wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahum al jahiluna qalu salama. In kuma ana nufin bil ibad ɗin nan, ana nufin bayin Allah waɗanda suke annabawa. Fa Bashir ibad in ni'mal abdu innahu awwab tabaraka allazi nazzala al-furqana ala abdihi. Kuma yana nufin ra'ufun bil ibad, duk za a shigar da waɗannan ɓangaren uku. A duniya kowa zai samu jin kan Allah, zai samu rahama Allah, zai samu alheri daga Allah. In an je lahira kuma sai muminai. In an shiga aljanna kuma, a aljanna ma mataki mataki ne, kowa gwargwadon inda Allah ya ajiye shi. To Allah ka samu cikin waɗanda za ka yi musu rahama ka ji kansu. Kissan mu ta yau ba ta da tsawo akan munafukai. Kissa abin da ya faru ne a ranar Asabar. Ranar Asabar 15 ga watan Shawwal, shekara ta 3 bayan hijira, ko Sha'aban, shekara ta 3 bayan hijira, shine abin da ya faru a ranar Uhud. Kafin a fita Uhud, ba kissa Uhud din sai ta ɗauke mu har ƙarshen Ramadana ma ba mu gama ta ba. Amma abin da ya faru da za a fita Uhud, su Qurayshawa sun yi shiri su rama abin da aka yi musu a Badar. To wannan raƙumi 1000 wanda ke ɗauke da arziki na tattalin arziki dinare 50,000, shi aka fita a tare a Badar, ba a samu damar tarewa ba. Dinare 50,000 ne. Da muka buga shi zuwa naira sai tashi biliyan 5, saboda kowane dinare 1000 mun sa shi a miliyan 100. Tunda an kashe mutum ana biyan dinare 1000 ne. Dinare 1000 kuma a kima kuɗin Najeriya miliyan 100 ne har da miliyan 8. Sai muka bar shi a miliyan 100. Sai muka buga 50,000, kowace dubu a miliyan 100, ya kama nawa? Biliyan 5 kenan. To kuɗin da suka fito su yaƙi manzon Allah da shi biliyan 5 Ƙuraishawa suka tara don su zo su yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma sun fito da raƙumi 700 da mahaya doki 200 da dakaru mayaƙa 3,000, har da mata guda 16 saboda su tsaya a baya su dinga zuga mutane. Jagororin yaƙin su huɗu ne: akwai Abdullahi bin Rabi'a, akwai Abu Sufyan, akwai Ikrimatu, akwai Khalid bin Walid. Waɗannan duk an sa su ne saboda kowa an kashe masa yan uwa da dangi don yaƙin yayi zafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fito da mutum 1,000. Kafin ya fito, Abbas shi yana Maka, ba a san ya musulunta ba, amma duk abin da aka yi mitin da shi sai ya rubuto ya turo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya turo Annabi ga shirin da ake. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai ya ce, to fa Maka ta zo za ta yaƙe ku, me ya kamata mu yi? Mu fita mu tare su ko kuma mu zauna a gari? To Abdullahi bin Ubay bin Salul ya je mitin din, sai goyi bayan a zauna a gari. Dalilin goyon bayan a zauna a gari ba wanda shi ne gaskiya ko ba gaskiya ba, saboda in ya buya ma bai yaƙin ba, ba za a gane wanda ya zo da wanda bai zo ba. Dalilinsa kenan. Sau da haka matasan kuma da ba su je Badar ba sai suka ce, ya Rasulullah, kawai a fita. Shi ma ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a zauna, a yi amfani da Madina da ganuwarta da guraren da aka tsare don a yaƙe su a ciki. Amma sai matasa suka rinjaya a fita. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi shawara a fitan. Har ya ce musu, na yi mafarki, na ga ana yanka saniya, kuma na ga takobi na ya ɗan gigiɓi, sannan kuma na ganna a cikin wani sulke. Suka ce, ya Rasulullah, ya ka fassara abin? Sai ce, saniyan nan da na gani an yanka ta, za a kashe wasu daga cikin sahabbaina ne. Wannan takobi na da na ga ta yi gibi, to a cikin gidana dangina za a kashe wani babban mutum. Sannan wannan kuma da na ganna a cikin sulke, Madina ce za mu zo mai ƙawanya, Madina ta zama mana kariya. Da munafukai suka ji haka sai suka fara tattara ina su ina su. Sun kai 300 a cikin dubun nan, munafukai 300 ne. Sai da aka kama hanya, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gida, ya je ya sa sulke, kuma ya nada wanda zai ba da sallah a Madina, Abdullahi bin Ummi Maktum, kuma ya raba tuta, ya bawa Hababu bin Munzir, ya bawa Usaid bin Hudair, Ya sa kuma Mus'ab bin Umair, waɗannan su jagoranci bataliyar da za a fita da ita. Kuma ya sa 'yan gaba masu tsaronsa Sa'ad bin Mu'az da Sa'ad bin Ubada, waɗannan mutanen da kutuno su bayan Allah nan. To da aka kama hanya, sai shi wannan munafikin sai ya ce gaskiya ba ra'ayina ba ne a fita. Yanzu gashi ya ƙi ɗaukar ra'ayin mu dattijai, ya ɗauki ra'ayin yara waɗanda kawai ba su da ƙwarewa, watakila a je a kashe mu. Da haka duk mai goyon baya na ɗan jam'iyyata kawai ya ce shi ya fasa zuwa. Sai kawai sai kaga mutum ya tsaya ce me ya ce shi ya fasa. Gashi fa dama sun ninka mu, su 3,000 ne, mu musulmi 1,000, kuma ga munafukai 300 sun janye, an da nawa? 700. Kuma ana tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsaya a fitar da yara, di yaro ya fita, Abdullahi dan Umar fita kai yaro ne, ina Usamatu fita, ina Zaid bin Arqam fita, duk yaran ne ce a ciccire su su koma gida, lokaci bai da za su fita yaƙi. To wannan abin da suka yi ya karya zukatan wasu daga cikin musulmi har suka so su ma su koma. Iz hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma. Sun yi niyyar komawa saboda sun ga ana ta komawa, sai Allah ya ƙarfafa zukatansu ba su koma ba. To bayan an je an yaƙin an dawo, an yaƙin Uhud, dogon kissa ce, an yaƙin Uhud an dawo, sai ya zama ba a yi nasara ba, an kashe sahabbai saboda kuɗa tsarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi an karya shi, sai ya jawo ba a yi nasara ba, aka kashe sahabbai 70. Sai Abdullahi bin Ubay ya zo na kun gani ba? Abin da na faɗa kenan. Da an bi mu an bi ra'ayinmu, da an bi magana ta, ba za a je a faɗa cikin wannan matsalar ba. To wannan yana cikin abin ɗin munafukai. Kun ga abu uku kenan munafukai suka yi. Na farko, a waccan kissa ta farko da muka bayar, ƙoƙarin raba kan musulmi, wanda shine suka yi wannan abin da ya faru a gindin rijiyar nan. Na uku, yi wa musulmi ƙage da ɓata musu suna da musu sharri irin wanda suka yi wa Aisha. Na uku, karyawa masu aikin addini ƙwarin gwiwa ta hanyar ana tsaka aiki su karya aikin, su janye su fita don ku ga ƙarancinku da rashin yawanku, wani ma shi ma yana da imanin so ya aje ya ja da baya.
Ƙwarin gwiwa.
To wannan shine manya-manyan munanan ayyukan da munafukai suka ɗauka, shi yasa Allah ta'ala ya tir da su ya kuma yi Allah wadai da su. To shi yasa wannan ayoyi guda biyu suna koya mana mu san illan munafunci kuma mu guje shi, sannan mu san amfanin imani ko mu tsaya akan imani. Shine wa minan nasu man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Ka bayar da abubuwan da Allah yake buƙata na iliminka da dukiyarka da mulkinka da kujerarka da mukaminka. In an ce ka ba Allah, ba ana nufin a'a, ana nufin ka yi abin da Allah yake so da abin.
Na'am.
Shine ma'anin bawa Allah. Ba wai ka ta ɗauko dukiya kana bawa ana aiki ba, a'a, aikin ka ma in ka yi shi da kyakkyawan niyya shi ma ka ba Allah kanka. Don da ka bi son zuciya ba za ka yi aikin yadda ya kamata ba. Kuma ka tsaya ka ƙware akan aikin da kake yi, ka yi aikin da ƙwarewa, ka yi shi da ikhlasi, shi ma wannan wato bawa Allah siyawa da Allah ne ko siyawa da Allah ne. Don Allah yana son duk aikin da za ka yi ka tsaya kai itiqan, kai aiki mai kyau, kai aiki mai inganci, kai aikin da za a yaba, kar kai aiki sama-sama, wanda shi yake damun mu yanzu, ha'inci da rashin abubuwa masu quality. Akwai ƙasashen da su sun yi suna wajen yin aiki, komai nasu mai inganci ne, komai ka siyo daga ƙasar zaka ji an ce maka ɗan kaza ne, to wannan an tabbatar mai kyau ne. Ko da ake cewa ɗan cana ba shi da kyau, ku gane ɗan cana a wajen cana shine ba shi da kyau, amma ɗan cana a cikin cana, cana ko cana
To.
shine mai kyau fa.
Na'am.
Yawwa, in ɗan cana a cikin cana titunansu da wayoyinsu da injinansu da kayayyakin da ake sawa a cikin ƙasar masu inganci ake yi. Amma su sun yarda in waje ne, tunda ku ba ku da kishi, in waje ne to ai maka yadda kake so. Za a gaya maka quality uku ko quality huɗu. In kana son mai inganci kuɗinsa 1,000.
In kana son wanda bai kai shi inganci ba, 700. In kana son ƙasa da ingancin wannan, 500. In kana son ƙasa ƙasa da ingancin, 250. Saboda haka farashin da kake so sai a ƙera maka a haka. Wani ya ce ya je cikin China, sai ya shiga wani kanti ya sai wayar da aka wa 'yan China, da China aka yi waya, komai duk yaranta China ne. Da kyar aka juya musu zuwa turanci. Ya ce to wannan wayar tun da ya siyo ta sai da ta shekara 7 a hannunsa bata lalace. Kuma ya ce mutane ya China ce, a ce ya China, sai ya ce to for China, ya China ce ga 'yan China. So da ka duk abin da kake so a yi maka a China za a yi maka. In kana da kishin ƙasa, ka yo mai inganci. In ba ka da kishin ƙasa, duk abin da kace su yi maka sai su yi maka. Su kawai su karɓi kuɗi. Sun yarda su yi corruption a waje, amma ban da cikin ƙasarsu, saboda akwai dokoki masu tsanani kai ha'inci a cikin ƙasar. Amma in waje zakawa wani zakawa a waje, wannan babu laifi. Wannan shine hatsarin, Allah ya tsare mu. Akwai sako daga kwamitin da'awa wanda yake jagorantar wannan karatuttuka namu da tafsir da gidan marayu da marayun da waɗanda Allah ya azurta su da karɓar addinin musulunci. Saƙonnin shine, a waccan shekarar mun sanarwa mutane cewa yaranmu da suke karatu a gidan marayu waɗanda suke level na primary da nursery school su 60 ne. Muka ce da kowa zai ɗauki mutum ɗaya, a gaya masa abin da ake kashewa mutum ɗayan nan a shekara, ya ɗauki nauyin mutum ɗaya, ya ce ya ɗauki nauyinsa a shekara zai ba da kaza, to yaran nan guda 60 ba mu da matsala a kansu. Kun san nawa ake kashe ko ake son a kashe kowane yaro a shekara ɗaya maraya? Wannan ya shafi kuɗin makaranta kamar school fees, textbooks, uniform set guda biyu, da kiwon lafiyansa, da kayan sawa, da abinci ma duka a shekara abinda muke so 178,000.
A kowane mutum ɗaya.
Kowane mutum ɗaya. In ka ba da 178,000, to ka ɗauki nauyin maraya ɗaya har tsawon shekara guda, da iliminsa da abincinsa da uniform ɗinsa. Saboda an ware kuɗin makaranta 45,000 za a kashe masa a shekara. Za a yi masa uniform set guda biyu a 5,000, saboda dama mai matsakaici ake yi.
Na'am.
Magani da kiwon lafiyarsa a shekara an ware 10,000. Sannan abinci ₦300 kullum, ₦300, ₦100 da safe, ɗari da ɗari da daddare.
Wai.
Za a kashe masa 108,000 a shekara. Don aka tattara wannan na yaro ɗaya ya kama 178,000. A wancan shekara mun samu wasu sun ɗauki nauyin yara biyar, wani 10, wani uku, wani biyu, wani ɗaya. To wannan na shekarar ya ƙare. To ka kamata ya a sake jaddadawa. Wanda kuma yake so, ko yake da aboki, ko yake da kamfani, ko masana'anta, ko wata ƙungiya, yanzu misali ƙungiyar masu sai da hatsi, ƙungiyar masu Adaidaita Sahu, ƙungiyar masu kaza, su ce mu a ba mu maraya ɗaya a nuna mana shi, mun ɗauki nauyinsa, za mu ba da na shekara. Wani ya ce ni na ɗauki mutum biyu, wani ya ce ni na ɗauki mutum uku, hajiya wancan, Alhaji wancan, honorable wancan, excellency wancan, His Royal Highness wancan. Shikenan kaga mun kawo da matsala. Ba wani wanda za a zo a sake cewa kawo bara kaza. To shine wannan tsarin, ko Turai ka je irin tsarin da suke kenan. Da ka je ma bature ka ce a ba da gudunmuwar maraya, sai ya ce nawa kuka yi budget a kansa a shekara da iliminsa da abincinsa. Sai ya ce to ya ɗauki nauyin mutum ɗaya. Don yadda turawa suke taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi, wannan ne kaɗai ya rage musu a duniya ma Allah baya halaka su duk da saɓan da suke yi.
Na'am.
Don aikin tausayi kaso 85 yanzu da ake a duniya daga Turai ake yin sa.
Na'am.
Mu kanmu da muke nan gurin zaune sai ka ji an ce an kawo magani ana raba, an kawo gidan sauro ana raba, saboda ma mu yarda da bature bai mu ce ba sharri a ciki. Wani kuma abun ba sharri ko ɗaya, kai ne dai zuciyarka da sharri. Saboda da abin da aka zo kai sai ka ce akwai sharri. To ka kai ka zo da na alheri. Mu musulmi ba aka kira mu wannan aikin, amma muka saka musu. To kuma shi Allah in kana son duniya sai ya baka. Ko baka yi imani da Allah ba, in kai aikin alheri sai ya saka maka, amma a duniya. Zai baka lafiya, zai baka kwanciyar hankali, zai baka nutsuwa, zai baka. Wani ya tambaya da yake cewa gashi mu mun yi imani da Allah, amma a garuruwan mu aka fi samun matsala. Can ko ba su imani da Allah ba kuma suna zaune lafiya, saboda suna aikin tausayi. Mu ku hassada, ƙeta, Mugunta, sharri, sarki ya hana dawa tsayuwa. In ka samu tun daga gidanku za a fara yaƙakka. In yi kuɗi a ce wai anya wannan ba kan mutane ko yake sayawa ba. In kai ƙiba a ce me yasa kai ƙiba, in ka rame a ce me yasa ka rame. Wannan shine babban matsalar mu. Gaba ɗaya jimla na yara 60 a tsawon shekara, da abincinsu, da makarantarsu, da kiwon lafiyarsu, da kayan sawansu, gaba ɗaya na shekara 10,680,000. Wanzan lazi qurdullah, wa zai ɗauki nauyin maraya 60 ya bayar da cak na 10,680,000? Masu wannan a Najeriya suna da yawa. Sannan ɓangaren secondary school kuma, waɗanda suke secondary school su 14 ne kacal. Waɗanda suke secondary school yara 14 ne kacal. Su kuma kowanne mutum ana kashe masa 203,000 a shekara. Ɓangaren makaranta 60,000, ɓangaren uniform set guda biyu 10,000, ɓangaren magani da kiwon lafiya 10,000, ɓangaren kayan sawa a shekara 15,000, don aƙalla a masa set uku. Sannan abinci naira 300 kullum 100,000 da 108,000. In ka tattara gaba ɗaya abin da kowane yaro zai ci 203,000. Gaba ɗaya yaran nan guda 14 da suke secondary school, abin da suke ci a shekara 2,842,000. Yanzu wani ya ɗauko 2,842,000 ya ɗauki nauyin marayu 14 a tsawon shekara guda, ba su da matsala, har da karatunsu gaba ɗaya. Sannan shi kansa gidan marayun maintenance ɗinsa, wuta, ruwa, shara, wanki, aizal da sauransu. Tunda mun samu wancan lokacin, Allah ya saka wa Alhaji Balatinka da alheri, da aka zo ana magana nawa ake kashewa albashin ma'aikata da wa, ya ce shi ya ɗauke wannan gaba ɗaya. To Allah ya saka mata da alheri ko? Shi ne ya ce ya sa su ƙarƙashin kamfaninsa zai dinga biya. To Allah ya saka mata da alheri, Allah ya sa ya ga wannan a cikin mizaninsa. To ya ɗauke mana wannan. To kuma akwai su gyara, su wuta ta sayan ruwa, gurin ma ba ruwa ke samu sosai ba, sai an ta kawo ruwa. To shi abin da ake buƙata a gidan 1,800,000 a shekara, maintenance ɗin gidan gaba ɗaya da kula da shi, miliyan 1 kacal da 800,000. Na'am. Allah ba da iko ko? Malam Yushau ya ce Allah ba da iko. Kun ji wannan ɓangare guda ne, waɗannan marayu ne na cikin gidan marayu. Akwai kuma a tallafi wa marayun cikin gari. Shekaran jiya ina magana akan wannan ne, 700 ɗin nan da 13 ba shine yawan waɗanda suke ake ɗauke da suna waɗanda suka musulunta ba, a'a, nauyin marayun cikin gari ne. Marayun cikin gari waɗanda aka yi musu rijista ƙarƙashin wannan kwamiti su ne 713. Su kuma ba a ɗaukar nauyinsu gaba ɗaya, tallafi kawai ake ba su. Ba 100% ake ɗaukar nauyinsu ba, amma an samu tallafi ana ba su, za a kira su, kowa ana da lambar wayansa, shi kuma yana da kati na gidan marayu, yana da ID card ɗinsa na gidan marayu. To in an samu wani abu yayi rara, sai a kirawo waɗannan marayun, wanda ba su kaɗai ba ne fa marayun Gombe ba fa.
Ƙwarai.
Waɗannan 713 wasu kaɗan ne daga cikin yawan marayun Gombe, wanda wannan kwamitin ya zo suka yi musu rajista, ba su ne iya kullum sai an samu maraya ai. Inda mai gida zai mutu, ai ya bar maraya, ya bar bazawara. Wani maraya mai gata ne, akwai abin da za a ci a sha. Wani marayan kuma dama baban ma da ya mutu har da bashin magani a kansa. Saboda haka ya bar nauyi akan al'umma. Dangi kuma yanzu na uwa da na uba, kowa shi ma yana da nauyinsa. In aka mutu aka bar mace da 'ya'ya, ta tafi dangin uba su ce wallahi ba yadda zami, ta zo dangin uwa su ce ba yadda zami. In kaga ana bin mace da 'ya'ya, ubansu ya bar dukiya mai nauyi. Sai ga dangi an cika. Ce me ya fara? Ce ni da shi haka muke, ni da shi haka muke, ni da shi haka muke, ni da shi haka muke.
Na'am.
Ai ta makalkalar dangantaka a cika gurin, a yi jana'iza. Amma aka leka aka ga cewa a gidan haya ma suke kwana, abin nan ɗin da za ta yi wata 4 da kwana 10 ma sai an nemi taimako. Wani ma likkafani kafin a kai shi sai an nemi likkafani. To sai ga duk dangi ana gama abin nan sun gudu, sai ta zo tana ta bin su da yara.
Irin wannan abin tausayi, duk ranar za mu raba abincin nan kaga mata da suke ɗiɗɗigowa, wata mai maraya takwas, ga talaka ko akwai yawan haihuwa, wani mai takwas, wani mai bakwai, wani mai biyar, wani mai huɗu, haka za ka ga sun zo da yara. Ɗan abin da za a ba su sai fa ka haɗa musu da haƙuri, don ba za ka iya ba su abin da zai ishe su har shekara ba, sai dai ka ɗan ba su ɗan kaɗan ka lallashe su kuma su je can abin da Allah ya shi kenan. Shi yasa nake cewa da jihohinmu na musulmi kowace jiha a dinga yin kwamishina kawai na zawarawa da marayu, saboda wannan matsalar ita kullum sai an same ta. Don haka wannan kwamishinan yana da aikin yi, kuma duk wanda ya wannan kwamishinan zai ga ofishinsa kullum busy. A ce ga kwamishinan zawarawa, duk bazawarar da mijinta ya mutu ta zo ta samu kwamishina. Duk marayan da aka bar shi ba kuɗin makaranta ya zo ofishin kwamishina, za ku ga ofishin kwamishinan ya fi kowanne yawan mutane, saboda yawan marayu da yawan zawarawa. Su waɗannan su 713, abin da ake kashe musu a shekara miliyan 21. Miliyan 21,390,000. Kun san nawa ake ba kowa a shekara? Inda za a samu 30,000. 30,000 ɗinan kuma shine misali a bashi tallafin makaranta, tunda su waɗannan makarantun gwamnati suke yi. To a bashi tallafi na 10,000 shekara ɗaya. Sannan a bashi tallafin kiwon lafiya 5,000. A bashi tallafin abinci 10,000. A bashi kayan sallah na 5,000. Duka 30,000 ne. To da yake suna da yawa, shine ka buga 30 sau 713 shine zai baka 21,990,000. Wannan shine ɓangaren marayu na gidanmu da kuma na waje. Sai ɓangaren sabbin musulunta, wanda su yawansu yanzu ya kai 70, tsakanin maza da mata da suka shiga addinin musulunci sun kai 70. To su kashi-kashi ne, ba a yi musu kuɗi ɗaya ba. Abin da suke buƙata in sun zo gurinmu ilimin addini. Sai kuma wasu za su zo su musulunta suna manyan makarantu, sai kuma babansa ya ce tun da kin musulunta na daina baki kuɗin makaranta, tun da ka musulunta ba ni ba kai. To nauyin yana kama tun da ya zo ya musulunta, iyayensa sun kore shi ko iyayenta sun kore ta, nauyin ya dawo kanwa, ya dawo kan musulmi. To da haka shi yasa kuka ji in mutum ya musulunta nake cewa ya tafi wajen yan kwamiti, saboda muka ce jero matsalolin a nan ba za a iya ba, za sai cinye mana lokacin. Amma muna da lauya in za a tafi kotu, muna da lauyoyi da suka ce su sun ba da kansu, duk sanda wani ya musulunta iyayensa suka zo za su yi rigima, to a haɗa su da shi su tafi kotu. Duk wanda ya haura shekara 18 akwai dokokin da suka ce je addinin da yake so. In ma bai kai 18 ɗin ba dai muna da alƙalai da lauyoyi. Yawwa. To sannan in matsala ce ta karantarwa muna da su, wanda yake da tambayoyi masu shubaha muna da 'yan comparative, za su ce masa buɗe Bible ɗin mun haddace shi.
Na'am.
In ma misali shi yana jin shi a Kiristan ma yana da wani magana, muna da manya-manyan fasto ɗin da suka musulunta, sai mu kira masa malamin da ainihin dacen fasto ne ya musulunta kuma ya zama babban malamin addinin musulunci.
Masha Allah.
Sai ya maka bayani dalla-dalla na abin da baka sani ba daga inda ka fito.
Na'am.
Ya ce kai ɗalibin abin ne, to ni malamin abin ne. Yawwa, na fita bisa raɗin kaina kuma na shigo musulunci ne ta karatun addini. Saboda na san can, na san nan.
Na san
Me matsalar ka a can ko me matsalar ka a nan, tambaye ni. To muna da irin waɗannan suna nan a zaune a nan.
Na'am.
Na? To kaga ashe aikin ba ƙarami ba ne. Sannan akwai waɗanda suke ilimin a secondary school suke yi, akwai waɗanda kiwon lafiya ne, akwai wanda tallafin abinci ake ba su, akwai wanda tallafin kayan amfani yau da kullum, akwai kuma tufafi za a yi musu, wasu kuma aurar da su za a yi. An sha ɗaura aure a nan ai, ban san adadin yawan waɗanda aka aure ba daga farawa zuwa yau, amma suna da yawa, wajen 300. Wanda in an tashi auren nan, wannan kwamitin shi yake yin uwa yake makarbiya.
Na'am.
Mu za mu sai kayan ɗaki, mu za mu kaza. Sannan duk matsalar da ta tashi ba za a tafi wajen iyaye ba, gurin mu ake zuwa, saboda su iyaye suna jira su ga a samu matsala su ce to ke kika je kika musulunci.
Shi ma angon sai mun ja kunne. Kaga musulunta ta a hannunmu ta koyi musulunci. In ka koro ta fa ba inda za ta, iyayenta kuma suna jira su ga abin da za ka yi mata. Saboda haka ka riƙe ta amana da kyau. Sai mun ta jan kunne, a ta kawo mana shari'a ko mu ta yi har abada, kuma har a haifi 'ya'ya, har a yi jikoki, duk mu ne iyaye. Kun ga ai kwamitin nan ba ƙaramin aiki suke yi ba. To su waɗannan su 70, wato da za a tattara buƙatunsu na shekara 13,880,000 ne, abinda suke buƙata kenan. Sabbin musulunta mata wanda suke ƙarƙashin wannan kwamiti su 57. Kun san mata sun ƙwace komai yanzu. Mun je asibiti na ke gaya mana yanzu ka je kwaleji na medicine za ka tarar masu karatun likitanci mafi yawa mata ne. Kaga mata sun taso. Yasa ku dinga auren masu ilimi. Likitoci suna nan barjak, lauyoyi suna nan, ka auri lauya ko aka auri wata soja ko wata 'yan sanda haka.
To.
Ko wata darakta ko wata alƙaliya. Kana da alƙaliya a gida? In shari'a ta shafe ka. Kana da lauya ba sai ka tura ta ba. Kana da likita ba sai ka ta shan allura ba. Dinga auren masu ilimi, yanzu masu ilimi suna da yawa. Mata karatu suke yi, ba ma karatun fa boko da na zamani ba, na addinin ma mata fa suna son su ƙwace. Domin da aka yi gasar Ƙur'ani a Najeriya, wacce ta zo ta ɗaya a tafsiri da izu 60 mace ce. To, karama kalla, hukunta kallon bal. Mace ce. Da aka a dage maza, a daina shiririta. Sabbin musulunta maza su 13 ne. Jimlar kuɗaɗen da wannan kwamiti da za a ce ana bajet da shi, ko a samu wani mai arziki ko mai kuɗi ko mai kamfani ko mai wadata ya ce da Allah a daina ɗaga hula, a daina wani sanarwa, a daina jira mai kwabo mai taro, in dai ba aljanna yake nema ya zo ya saka da kansa ba. Ku kawo min bajet ɗin gabaki ɗaya. Kun san nawa ne bajet ɗin? Miliyan 50.
Kacal.
Kacal. Amma ba a wajen wani. A wajen wani kacal ne. Amma mutum nawa ne 'yan Najeriya? Mutum nawa ne 'yan Arewa? Mutum nawa ne 'yan Gombe wanda miliyan 50 a gurinsu kacal ce?
Ba su da adadi. Ba su Suna da yawa.
Suna da yawa. Ma ka san shi yaƙin aljanna sai Sai da rabo.
Sai mai rabo.
Amma na gaya maka a wani taron kaɗai na duniya ko wata walima ko wani taron ko wani waye, wallahi sai a yi budget a kawo na miliyan su ce wani ai kaɗan. Ko ƙaro kuma kana zuwa ci approve. Amma wannan aikin sai an daure, saboda an saba mutane da ka ba da ƙalilan.
Allah ya baka.
Allah ya baka kasiran. Don ka ba da kasiran fa
Akasaru.
Sai baka aksaru. Sai ce ta Allah ba ta yawa ba ta kaɗan, sai mutum ya karkace ce to ai na Allah ne, sai ɗan gutsuro haka sai ya jefa. Mutum da an ce na Allah ne a ba da kaɗan. Shi fa addinin nan namu ba a bajet da shi a ƙasa. In gaya muku gaskiya, duk kuɗin da ake kashewa tiriliyon kaza ba addini a ciki. Duk kuɗin da ake bajet a jiha ba addini a ciki. Addini na waɗanda suka yi imani da shi. Mu ne daga abin da Allah yake bamu a ofis ko a kasuwanci ko a siyasa ko a aikin gwamnati za mu gutsuro mu gina masallatai, mu gutsuro mu gina makarantu, mu gutsuro mu fidda zakka, mu gutsuro mu sadaka, mu gutsuro mu taimaki addini. In to ba ma yin wannan, to addini mutuwa zai. Mu da muka yi imani da addini, mu ne source ɗin addini, mu ne treasurer addinin, mu za mu yi masa gata. Wani ya ce kullum yana takaici ka zo masallaci ka ga katon masallaci amma ana masa bara da hula. Wanda da za a ce ai iya musulminmu da suke jihar Gombe mu ɗauke su miliyan 2, kowa ya ba da 1,000 duk wata, nawa kenan? Ina wanda ya san lissafin kuɗi? Miliyan 1 so miliyan 2.
Dubu.
Nawa kenan?
1,000 dai.
2 biliyan. 2 biliyan, dan Allah me ba za a yi da ita ba? A nemi amintattu ƙwararru a masu gaskiya a danƙa musu, gashi mun tara biliyan 2 duk wata, A duba harkar ilimi da harkar masu zuwa karatu waje da harkar marasa lafiya da harkar a aje miliyan 300 a wannan asibitin da musulmi kai wanda ba musulmi ba ya ci arzikin musulunci, kowa ya zo ya layi ya sha magani kyauta. Za mu shanya maganin miliyan 300. A zo a aje a skola, a aje miliyan 200, a ce wannan kuma duk wanda ya san zai je ya karanto wani abu da musulmi za su amfana, a sallame shi ya tafi ya je. Wannan kuma a buɗe wajen sana'o'i, a dinga koyar da sana'o'i da 1,000nka da 1,000 na, kuma ba za ka ji komai a 1,000 ba. Ko kamfanin waya muna ba su fiye da haka a wata. Cinikin da suke a kanmu ya fi haka a wata. Don ka cire 1,000, ko datar da kake kalle-kalle da ita ta fita 1,000 a wata. Amma ba tsari. Bisa addini yawa fa shi ma alheri ne, amma fa an yi amfani da yawa. To da haka yan uwa, wannan shine saƙon kwamitin da'awa. Kuma akwai waɗanda muka aminta da su cewa duk harkar da za a yi ta kuɗi a yi da su. Su kaɗai muka yadda a yi harkar kuɗi da su a cikin wannan kwamiti. Ga lambobinsu za mu faɗa. A account ɗinmu shine Da'awa and Relief Organization, Gombe State. Muna da bankuna guda biyu kacal da muke amfani da su. Akwai First Bank mai lamba 2024 2024 179441 shine account ɗinmu. Lambobi ga su guda 10. 2024 179441 shine account ɗinmu na First Bank. Sannan account ɗinmu na Jaiz Bank, 0 ne guda huɗu a farko, 000 guda huɗu, sai 40 53 28, lambobi guda 10, 40 53 28 bayan 00 guda huɗu a farko. Duk wanda ka sa za ka ga Da'awa and Relief Organization ya fito. In kuma ƙarin bayani kake nema akan aikin da'awa, to ga waɗannan mutanen guda uku kawai ka buga wayarsu. Na farko shine Dr. Muhammad Lawan, na biyu Alhaji Mai Gari Abubakar, na uku Dr. Babayo Kolo. Lambar Dr. Muhammad Lawan ita ce 080 27 91 91 ɗin ce wata? 91 91 so biyu? Wannan tiri ce, wannan an gyara ne. 31 ne, 31 ne. So 080 27 91 31 76. O, ita ce lambar Dr. Muhammad Lawan. Sana Alhaji Mai Gari Abubakar, 080 34 6998 06. Wanda ita ce lambar Alhaji Mai Gari Abubakar. Za mu sata da akan waɗannan, ku duk sai ku sa mana su akan wannan fejin naku. Akwai wayar Dr. Babayo Kolo, ita ce 080 34 29 73 44. Duk kun ɗauka a wayoyinku, duk sai ku baza, duk 'yan social media nan ku ta bazawa. Duk mai son ba da tallafi akan ɓangarori guda nawa muka faɗa? Ɓangarori nawa ne? Ɓangarori biyu muhimmai: marayu da sababbin musulunta. Wannan mu shi muka ɗauka manyan aikin da muka tsawon shekara 20 ɗin nan da huɗu da muke tafsirin nan, waɗannan aikin ake. Kuma Allah cikin ikonsa, waɗanda suka musulunta, in ba kuskuren nan ba ne ba, daga fara mu zuwa yanzu za su kai misali kusan 3,000. Haka ne shugaba ko? 3,000. Ai wai dai a ɗan ɗebo kaɗan. Aƙalla mutum 3,000 ya karɓi kalmar shahada. Malam Allah, in Allah ya karɓi wannan aiki, malam, ai babban aiki ne. Allah ya karɓa, Allah kuma ya karɓa. Sannan waɗannan marayu, tunda muka zo suratul Nisa muka yi magana akan maraya da abubuwan da Allah ya faɗa akan maraya, ayoyi 24 a 23 a cikin Alƙur'ani wanda suka yi maganar maraya. Daga nan muka ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ɗauki nauyin maraya zai zama makocin Annabi a cikin aljanna, sai muka ɗauki fahimci ɗaukar nauyin maraya ba yana nufin mu ba su abinci da azumi na wata ɗaya, amma kuma Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji, Almuharram, Safar, Rabiul Awwal su ta jin yunwa, su ta sai shekara ta zagayo mu sake nema musu taimako a Ramadana, in Ramadan ya wuce mu sake watsar da su. Muka fahimci wannan ba shine kafala ba, wannan sunansa taimako. Amma kafala ka ɗauki nauyin mutum gaba ɗaya kamar yadda kake ɗaukar nauyin ɗanka shine kafala. Sai mun ga ba za mu iya ɗaukar nauyin su duka ba, amma waɗannan iya waɗannan guda 60 'yan firamare da 'yan nursery da kuma 14 'yan sakandire Waɗannan za a iya ɗaukar nauyinsu 100%. Amma waɗannan 713, in ma kace su zo, to ina kake da halin? Saboda ka ba su su tafi su je su tarkokinsu da su da iyayensu mata, amma in tallafi ya samu za a kira su an rage musu raɗaɗi. To wannan shine aikin da wannan kwamiti yake, Allah ya saka musu da alheri. Kuma abu mamaki, dukkan su ma'aikatan gwamnati ne da 'yan kasuwa, kowa shi ma akwai abin da iyankawa kansa a cikin abin da yake samu na albashinsa wanda yake sakawa. Yanzu kun ga program ɗinmu na miliyan 1 ɗin nan, duk wata miliyan 1 da muka sa na mutum 1,000 kacal, mutum 1,000 kacal, ko ya dinga ba da 1,000, muka ce duk wata za mu tara miliyan 1. Ban san ko ya ci gaba ba. Yana ci gaba. Da farko dai da aka yi maganan nan na kawo ayoyi, na kawo hadisai, to mutum 1,000n nan kowa za ka ga yana ƙoƙari, wani ma sai ya saka na shekara ɗaya 12,000, wani ya saka na wata 3. Wasu ma sun sha kira na daga jihohi daban-daban su ce da Allah a ba su akawun ɗin marayun nan na 1,000 duk wata za su dinga sakawa. To wani mantawa yake, an ƙara bayani sai a wasa shi sai ya dawo. To kun san wani kuma ya wuce 1,000, shi ca zai dinga ba da nawa, 30 ne ko? Akwai wanda ya ce shi ya fi ƙarfin a ce ya ba da 1,000 duk wata 30. Kuma abin mamaki, mai 30 ɗin ina jin dai ba yanzu ba bai tsaya ba. In dai ba yanzu ba, na san an daɗe ana tafiya da shi. 30 ɗin nan duk wata baya yankewa sai ya ba da ita. Kuma kun san wanda suka fi ba da 1,000 nan a ciki? Mata. Allah ka kushe ina zuga mata. Wato wannan wani abu ne zaka ga mafi yawa waɗanda zaka sun kira, saboda sun aka yi wa'azi sun fi su ɗauka da wuri. Ta ce, malam, ce na'am, wai ina da Allah akawun ɗin nan na gidan marayu nake so a turo min na Gombe. Wata yar 6,000 na samu zan saka na wata 6. Na ce to hajiya, Allah ya saka miki da yawa, dama abu yana damuna, ai mun addu'a. Kuma na je gidan marayu na Lagos da aka ce mun akwai wani gidan marayu ya girmi namu, dan da bana zaton a Najeriya akwai wanda suka fara kafa gidan marayu mai zaman kansa. A tarihin Najeriya na ɗauka mu ne farko, ashe akwai guda ɗaya da ya girme mu, shine gidan marayu na Lagos, wanda wannan alhajin nan bai rabe wanda ya gadar Sultan Bello, Alhaji Awolowo yake wani ne? Olawoyo. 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 Wannan bawan Allah, Allah saka mada alheri. Kun san abin da ya shi da ya gidan marayun, ya ɗebo marayun, sai ya ɗauki gidan gabaki ɗaya sai ya sa ƙarƙashin kamfaninsa.
Na'am.
Percentage ɗin da ake samu na riba a ciki aka fitar da cinsu da shansu da makarantarsu da malamansu. Kuma ya je har Misira ya ɗauko balarabe da matarsa ya zo ya aje shi a gidan. Ai na haɗa ku da su kun yi magana. Aka yi darakta, aka yi malami, sai dai mutane kawai suna kawo musu gudunmuwa ne, amma dai kuma har ya rasu yau kusan shekara 20 da rasuwarsa, gidan bai taɓa tsayawa ba. Su kuma 'ya'yansa da zuriyarsa sai suka zartar da wasiyyar mahaifinsu, suka ci gaba da ɗaukan wannan gidan. Kuma gidan a ariyar da yake, inda yake da tsananin tsada ne a Legas, wanda inda za a ce za a sai da filin, filayen ma kaɗai biliyoyin kuɗi ne. A nan ya yi gidan marayu, kuma ya masa tsarin da ko ya rasu gidan ba zai tsaya ba. Kuma da muka je gidan, da yake ran Asabar ne ko Lahadi muka je, sai muka ga kiristoci suna ta kawo, har kiristoci suna ta kawo abinci da kaya. Sai shi balaraba da nake tambaya sai ya ce ai sun ce in dai suka kawo abinci suka ce yaran nan su yi musu addu'a, in sun yi addu'a suna ganin buɗi.
Na'am.
Sai ga mutum ya zo ya aje taliya da makaroni da shinkafa, sai ce a tara yaran, an tara, sai ce please pray for me, I have the problem, please pray for me. Sai yaran su daga hannu su ce Allah, wannan ya kawo mana abinci yana da damuwa, ka yaye masa. Da sun tafi sai su ce kawai wallahi da sun je su ga kasuwa ta buɗe. Shi yasa kawai suka ma kusan canfa gidan. Nan ma suna kawo ko? Eh, nan ma akwai kiristoci da yawa da suke kawo kayan abinci gidan marayu nan. Na'am? Eh, kaji ma akwai wani Antoni ya kawo kayan abinci. Akwai wani shi ma bai da lafiya, Alhaji Musa, ba Musa yake ko? Alhaji Faruk ba Musa bai da lafiya, Allah ya bashi lafiya. Shi ma ya kawo wa marayu kayan abinci da yawa. Sannan kuma duk sallah ina jin yana sai musu ko rago ne ko sa ne. Don lokacin da na je Lagos aka ce akwai wani ɗan Gombe yana kwance a asibiti ba shi da lafiya, sai na biya na je na duba shi.
Kuma da na bugo waɗanda suke ce ma yana cikin waɗanda suke tallafawa gidan marayu da abinci da ɗinki. To Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa wannan jinya da yake zama kafara, Allah kuma ya tashi kafaɗarsa. In kana yin aikin alheri sai ka ga amfaninsa wallahi wata rana, ko a yanzu ko a gaba ko a zuriyarka, sai Allah ya saka wannan alheri. Saboda haka ƴan uwa, ga saƙonmu nan ga al'umma, kowa ya ji, kuma ga shi nan a fili, za ka iya zuwa da kanka ka zo ka gani. Kuma har ƙungiyar 'yan wasan Hausa ma sun gaya mun, sun ce sun kawo abinci da abin nan ko? Sun ce mun sun kawo abinci da waye da waye. Su Rarara ne, to Rarara. Ka gani to. Shi da ma aikin Allah kowa ma yayi sai Allah ya karɓa. Kawai kai karuwa ma ta shayar da kare ruwa, Allah ya sa ta aljanna. Ko ba haka ya faru ba? Za ta tafi karuwanci sai kishirwa ya same ta, ta garijiya. Gashi ba guga, sai ta shiga ciki ta ɗebo ruwa ta sha, sai ga kare yana jin kishirwa, ta ce a zuciyarta, ta ce wannan karen irin kishirwar da ta dame ni shi ma ta dame shi. Da haka sai ta koma rijiyar ta ɗebo ruwan ta zo ta zuba masa ya sha. Fa shakarallahu laha fa ghafara laha. Saboda Allah yana son ka zama mai tausayi. Wallahi ko me kake a duniya in kana da tausayi zaka ga sauƙi. Akwai wanda yake bin mutane bashi, ya ce a zagaya duk wanda nake bin sa bashi nan bashi da shi, na san wahala ce, a ce na yafe masa. Sai Allah ya ce wa mala'iku, ku zama shaida na yafewa bawana. Shi ma ya yafiya, balle ni da aka sani da ra'ufun bil ibad, ra'ufur rahim, arrahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya karɓi lamarinmu, Allah ya yafa zunubanmu, Allah ya sa waɗannan marayu su zama mutanen arziki, Allah ya ba mu ikon tallafawa. Kada ka ji ana maganar miliyoyi kuma ka ji tsoro, kai mai ba da kwabo da sisi, shi ake buƙata. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.